Shirin Bayan Birni ya daɗa kutsawa cikin ƙauyen Sabon Garin Yaɗiya, inda muka ƙara lalubo muku irin ƙarancin ci gaba ta fannin ababen more rayuwa da yankin suke fama da shi. Kafin nan, bari shirin Bayan Birni ya ji ina ne Sabon Garin Yaɗiya.
Farkon dai abin da ya taso mu daga can daba, kwarin daba, ruwa ne ya ciwo mu. Da ya ciwo mu ruwan muka zo, bayan mun zo ruwan ya ciwo mu, wa'yansu suka tafi tsakuwa, wa'yansu suka tafi ɗosan, wa'yansu suka tafi ɗoƙin karwai. Mu kuma mu ne muka fi ba da rinjaye, mu muka fi yawa, mu muke sama da kusan 3,000 da wani abu. Shine muka hauro nan. Da muka hauro nan, bayan mun hauro nan, da can akwai ƴan uwanmu tale-tale sun kai mutum uku, wanda yake su da can su suka fara zuwa nan garin. Ana ce mar Bala, ana ce ma Man Sani, ana ce ma Ado ɗan Ado. To daga hakan dai mu ma da ruwa ɗin ya koro mu gaba ɗaya, muka taso muka to gaba ɗaya mun kai sama da 3,000 muka dawo nan garin. To tunda muka dawo nan garin, mu fa muke zaune a nan garin, mu babu wani amfani da muke ci na gwamnati. Magana ta gaskiya, babu wani amfani da muke ci na gwamnati. Kuma iyakacin mu kansila, kansilan nan idan an ba mu, saboda ana ganin kamar mu ne a bayan gari a local government ɗin Dawakin Kudu, ba a mai da mu komai ba. Idan an zo abin da za a noma a garin mu, sai dai a nemi ƙuri'a. Asalin garin ai na ga muku, na ce farko mutum uku zai kai kamar shekara 25. Ban ta yaya sa aka samu yaɗiyar, wato da gurin ne ba a noma shi, sai ya zamanto yaɗiya ce take ta da komariya. Suka zamanto su suka gaje wannan gurin da ƙaya, duk suka gaje gurin gaba ɗaya. Da suka gaje gurin gaba ɗaya, shine sai ya kasance, bayan ya kasance shine sai ya zama sai yaɗiyar. Ba komai a gurin sai yaɗiya. To shine da ya zama sai yaɗiyar, shine da muka taso daga ruwan ya koro mu, mun dawo nan bayan mutum uku sun zo sun zauna, mu kuma da ruwan izo bayan shekara 3 ko 4 ne, ruwan sai ya ciyo mu gaba ɗaya. Shi ne sai muka zo sai muka sa gurin Sabon Garin Yaɗiya. Sai muka sa wa Sabon Garin Yaɗiya garin. Shine babban tarihin ainihin sa muka ce ake ce ma Sabon Garin Yaɗiya. Amma ba shi da wani suna da ya fice sunan Sabon Garin Yaɗiya. Na ce miki tsawon shekara 25 nake a nan garin. Ni nan, da ni duk da jama'an nan mun kai sama da 3,000. Muna tare da nan. Da wayannan muka haifa kuma yanzu mun kai sama da 5,000 a nan gari a yanzu. To saboda haka abin da ya faru, ita dai hukuma jama'a take so, ko ba ka ba? Duk inda jama'a take, ita nan dai hukuma take so. Mu abin da muka riƙa, banda noma ba abin da muka riƙa. Hukumar ma da ta zo ta tsaga mana farkon mulkin Kwankwasa na farko, shine yanka mana wannan guri. Kuma da muka zo mu farkon mun zauna nan ba mu riƙi komai ban noma ne, duk gonakinmu suna kwari nan. Nan din kaga gonakin nan galibi sai dai in wanda yake da hali ya saya, ya saya. Amma mu duk ainihin gonakinmu suna kwari. Muka taso muka dawo saboda ruwa ya koro mu. A'a, ba gaban kanmu muka yi ba. Abin da yasa na ce maka ba gaban kanmu muka yi ba, hukuma local government dama ta Sintiri. Kai, ku da Allah ku dan saurara. Lokacin Alhaji Sama'ila Sintili, ka san lokacin da yi shugaban karama hukuma. Shi isai wannan fili, da isai filin nan, sai muka ga cewar mu tunda mun saba da kwari, ba za mu hauro tudun nan ba. Amma da muka ga hallaka, shine ruwa da baibaye mu, ba girma ba arziki, muka ce to, tunda dama hukuma ta saya mana wannan guri, ba gaban kanmu muka yi ba, sai muka zo kowa i tsiwa i tsangayu karkafa, ka dan saurara tukuna. Kowa i tsangayu karkafa. Daga baya kuma sai hukuma sai ta zo ta ce to, tunda kun samu wuri, a zo a tsatsaga muku, ya zama to a rinka fidda layi ana yin yankan shikari, yankan shikari gidaje. To shine farkon yadda muka zo muka zauna a nan garin kenan.
Kamar yadda masu kallo kuke gani, Allah ya albarkaci Sabon Garin Yaɗiya da arzikin ƙasar noma.
Kuma akwai amfanin gona da muke da shi, noma, albasa, karas, kabeji, salak, duk wannan manoma ne nan.
Nan karkara kenan. To amma rashin hanya ta sa kayan namu ko da yana da tsada sai ya zama arha.
Komai dai akan yi shi ne don riba, kamar yadda masu iya magana suka ce, sallah ita kanta ana yin ta ne don lada. Kaga kenan su ma mutanen garin ƙauyen suna da makama, domin kuwa manoma ne. To Allah ya kyauta. Wannan yanki suna fama da barazanar ambaliyar ruwa, kamar yadda suka labarta mana a damunar bara sun tafka asarar kayan gona, duk ruwa ne ya tafi musu da amfanin gona. Kaga kuwa suna buƙatar gyaran shi wannan kogi ko domin rayukansu da kuma dukiyoyinsu.
To amma rashin hanya ta sa kayan namu dole tsadarsa ya zama arha. Saboda lokacin da za a fito da kayayyakin nan, motar da za a fito da ta a ɗora mata kafin a kawo motar sai an caji kuɗi ba kaɗan ba. Masu babura ko masu jakuna su za su ɗauko kayan su fito da shi waje kenan. Kuma saboda haka motar da za ta ɗauka ma ta fita da shi sirrin hanya, dole sufurin ya ƙara kuɗi. Shine abin da muke da matsaloli babba a nan, babban mu rayin hanya.
Ga wannan hanya zuwa Kumri, daga Kumri zuwa Daba, daga Tsakuwa zuwa bakin kogin Daba. Saboda haka ita nake so wannan hanya ita ce matsalar mu. Na farko kuma bayan ita ce matsalar mu, ba mu da asibiti cikakke, ba mu da makarantu cikakku. Kai ka gani yanzu ba sai na gaya maka ba. Ba mu da malaman makarantar ma 'yan boko wa za a kawo mana wanda su koyar da mu yaran. In an tayi kawo mana ya kawo mana gwaje-gwale. Domin ba ilimin da su ba, ba su da ilimin Allah ake kawo mana su. Yaran in sun zo dai su yi ta tsalle-tsalle, idan ka zo ka tambaye kai da kake da ɗanka, idan ka tambaye me aka koya ma, sai ya rasa abin da zai gaya maka. Me ya amfanin mu mu muke cin gwamnati, me ne amfanin mu?
Yawwa, alhamdulillah, gwamnati ta auna, ta auna, kasan shi aiki na hukuma yana da wuya kuma yana da lokaci. Saboda haka akwai awu dai ɗai suna auna hanyar nan ya fi a ƙirga. To amma kuma Allah bai kawo ba, don komai ka gani sai Allah ya yi. Saboda haka an auna, an auna, za a zo a yi, to Allah bai yarda ba sai kuma lokacin da Allah ya riga ya kawo.
Ilimi dai wani ɓangare ne na rayuwa, inda jama'ar da ba su mori ilimin ba har wani suna ake kiransu da shi. Kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da Iqra, ma'ana ka yi karatu. To bari mu leƙa ɓangaren ilimin.
Ba mu da malaman makarantar ma 'yan boko wa za a kawo mana wanda su koyar da mu yaran. In an tayi kawo mana ya kawo mana gwaje-gwale. Domin ba ilimin da su ba, ba su da ilimin Allah ake kawo mana su. Yaran in sun zo dai su yi ta tsalle-tsalle, idan ka zo ka tambaye kai da kake da ɗanka, idan ka tambaye me aka koya ma, sai ya rasa abin da zai gaya maka. Me ya amfanin mu mu muke cin gwamnati, me ne amfanin mu?
Saboda haka kamar na ilimin ma muna kai koke-koke na makarantun nan, ga su makarantun an gina, amma ɗaliban sun yi ƙaranci, ai malaman sun yi ƙaranci masu koyarwar. Yawanci kuma muna ganin matsalar da take kawo mana ruwa. Ka san duk malamin da za a kawo daga nesa a ce za a hayo da shi nan, ba dune ba, sai dai harka ce ta aikin gwamnati, ala dole ya zo. Yawwa, amma da su a garin aka ga ba sai an tafi da wata ko a lokal gama ko daga jiha a ce a turo wani ma'aikaci zo nan ba. To amma da su a garin fa kaga an samu sauƙi.
Muhammad Yara Daba, Sabon Garin Yadiya.
Wane mataki kake da shi a ɓangaren ilimi?
NCE.
A matsayinka na mai NCE a wannan garin Daba, kana da aikin yi da kake yi da wannan kwalin naka?
Gaskiya babu, domin sau da dama akwai lokuta a baya can bayan kammala karatuna na yi ƙoƙarin yin hakan, musamman saboda ina ganin cewa garinmu ƙauye ne kuma gashi muna fama da matsaloli musamman na malamai a ita kansu makarantun namu. So ganin ina da wannan kwali kuma cewa duk wanda ya mallaki wannan kwali zai iya fitowa ya nemi aiki na koyarwa. To na yi wannan yunƙuri domin na zo na samu in zo in tallafa a yankina domin sauran yara wanda suke tasowa su samu su sami ilimi. So amma gaskiya hakan ya ci tura. Na sha yin hakan, abin ya ƙi samuwa.
Me ya ja hankalinka kake so kai koyarwa?
To, abin da ya ja hankali na shine duba ga ko a lokacin da mu muka yi karatu a wannan makarantar, mun yi mun fita. To daga baya bayan fitar mu, da can baya akwai malamai wanda suke koyarwa a cikin wannan makarantu. So amma daga bisani yawanci mafi akasari duka sun yi ritaya. Kuma duk malamin da ya ritaya ba a samu wani an ɗauko shi an yi covering nashi a gurin ba. In wani ya ritaya, to ba wani a gurin. Dan yanzu haka a cikin ita kanta wannan makaranta, malaman da suke koyarwa, an ka cire headmaster, sai malami ɗaya ne, ina tunanin biyu a ita kanta wannan firamaren tamu. Kuma za ka samu a malami yana koyarwa a firamare kuma yana koyarwa a sakandare, malami guda ɗaya, saboda ƙarancin malamai da muke da su. Gaba ɗaya in ka haɗa malaman da muke da su, muna da primary school, muna da secondary school, muna da senior secondary school, amma gaba ɗaya malaman da muke amfani da su a wayannan makarantu gaba ɗaya ba su fice guda huɗu ba. Duka wanda suka yi ritaya, ba wani wanda aka ɗauka aka kawo wani aka yi covering nashi. A haka muke tafiya. To wannan dalili ya bani ƙarfin gwiwa ganin cewa to ni gani ɗan garin kuma na fita na yi karatu kuma na samu wannan dama, to me zai hana in zo in nemi aiki a gurin gwamnati domin in zo in ci gaba da tallafawa 'yan uwana domin su ma su samu ilimi? Domin akwai lokuta da dama wanda mukan iya kai kanmu mu je mu iya abin da za mu iya. To duba da yanayi na rayuwa, ba ga abubuwa da muke fama da su, to dole muna so za mu je mu koyar ɗin, amma saboda ɗan neman abin da za mu je mu ɗan riƙe kanmu da 'yan uwanmu, hakan yakan sa muke yin haƙuri mu je mu tafi gurin neman.
Sunana Yunus B. Adam.
To wane mataki kake da shi na ɓangaren ilimi a nan?
So ina da matakin NCE. To kuma na kammala karatuna, mun ɗan lalubi aiki haka, mun yi iya bakin ƙoƙarinmu amma abin ya ci tura. Shi ne sai muka dawo gida, muka kama kuma harkar noma, dama shi muka tarar ana yi iyayenmu haka.
To wane aiki ka nema da kace ka lalubi aiki?
Eh, so na nemi harkar koyarwa a garina sakamakon tallafawa na ƙasa da ni. Kamar da ni ma na nemi ilimi na samu, ina son ni ma na ƙasa da ni su samu. To amma kuma mun nema mun nema, abin muka ga ya ci tura, shi sa kawai muka dawo muka ci gaba da abin da muka samu.
Me yasa kake son koyarwa? Makarantun babu malamai ko kuwa?
Gaskiya babu malamai. Sakamakon ko da a yanzu ma a haka, a mazaunin firamare ana son ka samu malamai kama guda 10 ko sama da haka. Amma ina tunanin malaman firamare yanzu ba su fi guda uku ba ko guda biyu haka. Na sakandare kuma ba su fi huɗu ba, jiniyo kenan. To abin da ya sa mu kuma muke ƙoƙarin mu ma mu ga mun haɓaka garinmu, saboda haka na nemi wannan koyarwa, to kuma ban samu ba.
Idan ka samu a wani gari na kusa da ku nan, ba nan Yaɗiya ba, wani gari na kusa da ku, za ka je kai koyarwa ko dole sai garinku?
Gaskiya na fi kishin garina sakamakon saboda ni ma ina buƙatar abun. To kuma garina babu, kin gani ma ba zan tafi garin wani in ce zan abun nan ɗinsa ba. Sakamakon ni ma ina buƙata. Ka ga baka ƙoshi ba, ba ka je ka ba wani abun nan ɗinka ba, ko ba haka ba ne?
Saifullahi.
To Malam Saifullahi, wane mataki kake da shi a ɓangaren ilimi?
Ok, the same da wancan ne, duka da NCE ne.
Kai ma ka gama NCE, to kana aiki da wannan kwalin naka?
A'a, bana aiki shi, kuma mun ɗin nema dai aikin dai bai samu ba.
Kuma har yanzu kana nema?
Har yanzu dai muna nema in ya samu.
To me ka nema?
Eh to mun nemi mu ma harkar koyarwar ne nan dai, amma dai hakan dai ya ci tura.
Me yasa ka zaɓi harkar koyarwa?
Saboda muna da ƙarancin malamai a nan garin namu gaskiya.
Babu malamai kenan shi yasa?
Eh to gaskiya babu malaman a nan, tunda yanzu a haka ina tunanin malaman namu ba su wuce kaman guda uku ɗin ba dai, kamar still na wancan Igaya.
Yanzu idan ka samu koyarwa a wani garin ba a nan ƙauyen naku ba, za ka iya yi?
In na samu a wani gurin zan iya yi. Idan na samu zan iya yi, sakamakon idan ka yi a wani gurin za ta iya yiwuwa gaba ka dawo garin ka ka koyar.
Akwai masu ilimi daidai gwargwado, akwai su daga masu digiri zuwa digiloma zuwa masu kuma NCE ɗin nan, duk gasu yara matasa da su da dama, ana daidai gwargwado. Kuma kukan kamar nake faɗa, ana kai su kukayen cewar da Allah da Annabi a taimaka mana, hukuma ta taimaka, yaran da muke da su ɗalibai a taimaka musu da masu ilimin da za su zo su koyar da su na ƙasa da su kenan. To kuma Allah bai kawo ba, har yanzu dai muna ta addu'a kuma.
To amma Allah cikin ikonsa mun ta yin wannan koken. Gaskiyar lamari ni kai na yi rubutu a kai, amma akwai gaɓar da shi bana mantawa, ciyaman ya ce nake magana da shi yadda sakatare Yace sun samu a ce tunda kuna da wanda za su iya mai da gurbin harkar ilimin ku da 'yan garin, saboda gari ne wanda kuke da matsala ta hanya kamar ka faɗa, wani ka ɗauko daga wani gurin irin wannan lokacin na damuna, to sukunin rashin hanya zai hana zuwa ya zo ya gudanar da aikin da ya kamata yi. Amma ɗan gari ne dama yana cikin garin, idan wani abu ne ma zai ritsa da shi a garin, ina cikin garin still. To dan yi maka mun yi koke akan inda hali a ba mu dama a ce a ɗauka 'yan cikin asalin garin. Ba laifi ba ne an turo maka wanda daga wani gurin ya zo maka aiki. To amma wannan matsala take sawa muke roƙo a ce 'yan garin sun fi muhimmanci a ce da baƙo ne zai zo, tunda muna da su. Kuma mun yi ta yi rubuce-rubuce kamar na faɗa maka, Allah ne bai kawo damar an ɗauki damar ma'aikatan ba.
Mai ɗaki dai shi ya san inda yake masa yoyo, kamar yadda wakilin yankin na Sabon Garin Yaɗiya ya bayyana mana irin nasu ƙoƙarin.
Kamar abu ne shafi ɓangaren lafiya kuma da ka fara magana a kan shi a baya, shi ma wannan asibitin nake gaya maka cewa an rufe. Muka bi matakai, aka zo aka yi abin da aka yi, iska Allah cikin ikonsa Allah ya kawo incident na iska ta zo ta yi ɗage wannan guri, kuma Allah cikin ikonsa muka je muka yi magana da ita ma'aikatar lafiya a matakin ƙaramar hukuma, kuma suka ba mu dama, suka tura shugaban ƙaramar hukuma ya turo aka gani, aka zo aka rufe gurin. Dan bana mantawa, ina jin ba a wuce cikakken wata 2 ba, mun je da ni da shi in charge mai kula da gurin, mun je an zo an ɗan sake dubawa, an bibiyi gurin, mun kai koke akan abin da ya shafa musamman ɓangaren kulawa da haihuwar mata masu juna biyu. Mai kula da ɓangaren su na mata ba gaskiya muna guda ɗaya ce, kuma a sati ina ganin tana zuwa sau biyu ne take kula da ɓangaren abin da shafi mata masu juna biyu wajen awon ciki. To ba wannan ce tafi ba wa su matan matsala ba, wajen haihuwa suka fi samun matsala, tunda asibitin ba a karɓar haihuwa. Don haka mun kai koke akan a yi, don ba na mantawa ina ga kamar na faɗa maka sun bai wuce sati 2 ba an taimaka mana wasu gadaje ma wanda za a fara kwanciya a kai. To abin da ya rage mana yanzu, muna sake koke ne akan wanda kuma za a kawo su gurin kuma su kula da karɓar haihuwar. Amma wajen abin da shafi harkar asibitin, gaskiya an samu kayan aiki da kan gado da na'urori na aune-aune duka akwai su, an samu wa'annan.
Hausawa dai suka ce, ai guntun gatarinka ya fi sari ka bani.